Masu kallon mu da sauraron mu na wannan shafi mai albarka, kamar da aka sani dai, Jamilu Boshe suna na, ɗan autan malama na garin Katsina, kuma ga muka gidan Malam Ali Kaura don wannan taro da aka gabatar na mai girma gwamna. Sai ku biyo mu sannu a hankali don ji daga bakin malam. Malam, mu ne maka barka da wannan lokaci.
Ni ma ina maka barka da zuwa.
Malam, mun ji ka ce wai amana sai dan amana.
Haka yake.
Ka lissafa gwamnoni guda, ka lissafa marigayi Umar Musa, ka lissafa ainihin Masari da sauran gwamnonin da suka wuce. Ka ce kai baka taɓa tallata kowa ba, kuma ka ce wai ɗan halak baya manta halacci. Malam, za mu so mu ji wannan amana da ke tsakaninka da mai girma gwamna da muka ka shiga siyasa kai tsaye.
Ai ba wai shiga ne cikin siyasa kai. Ka gane? Siyasa ai ita kama take. Kuma ni dan siyasa ne. Baka ji na ce ma ni dan gwagwarmayar rumma bane ba? Wanda ke gwagwarmayar rumma ka gaya mai siyasa? Ai duk wanda ya gwagwarmaya ta rumma ma ba a gaya mai siyasa. Mu ne yan siyasa, tunda mu ake tadda. Da mu kuma ake cin zaɓen. Da haka ba ma hujjar da zan ce ni ba dan siyasa bane ba. Dan siyasa ne cikakke ma kuwa. Wanda yake gwagwarmayar rumma a gaya mai siyasa?
Malam, a cikin kiraye-kirayenka da kai, kusan magana ka ta ƙarshe ka ce kana kira ga wanda za su raba wa'annan kuɗi da su yi adalci. Shi mai rabawa ko da akan shi ne ta kama naira dubu dubu, to shi ma ya ɗauki naira dubu.
Dubu dubu ce, in ma dubu dubu ta kama shi ma dubu zai ɗauka.
To malam, me kiran ka To malam, me kiran ka ga
Ba wata magana wani ha babba ha ƙarami. Shi ne ya kashe Najeriya, ha babba ha ƙarami.
Na'am. Malam, me kiran ka ga waɗanda idan aka ba su irin wa'annan kuɗi saƙon bai zuwa ga al'umma yadda ya kamata?
To ina suke zuwa su?
Na'am.
Sai ka taɓa ganin mutumin da zai ci dukiyar mutane kuma ya sha?
Na'am.
Ai duk abin da za a baka in dai na al'umma ne, ba su. Komin yawan shi in ka riƙe, wallahi wallahi sai ka yi ƙasa.
Na'am.
Idan baka ji abin da Hausawa suka ce wai zara ba ta barin dame ba.
Gaskiya ne.
Yau mutum nawa masu mukaman ma, wanda akwai wanda ya yi gwamna, akwai wanda ya yi dan majalisa, akwai duk wanda ka ba shekara 3 sai ka tausaya mai. To da haka ina dalili amma riƙe kayan mutane ba kwanda ka ba su ba?
Malam, mafi yawa maganganun mai girma gwamna da suke yawo a social media, zaka ji yana faɗin yana yawan kawo tauhidi cikin maganganun shi. A iya sanin da kai mai girma gwamna, in aka ce ka bada labarin halayen shi guda biyu ko guda uku, da mi da mi zaka faɗi?
To ai wanda da ya dogara da Allah, ai Allah ya isa mai shi. To kan wani ma da wani bayani ma kake so in yi?
A misali, in kana yi da mutum ko ka san mutum, aka ce ka faɗi halayen shi, yanzu da an ce Malam Ali Kaura, za a ce da an san Malam Ali Kaura ɗan farauta ne, an san Malam Ali Kaura almajiri ne, kaga halayenka kenan. To wannan halaye zaka iya faɗi ne mai girma gwamna daga lokacin da ka san shi zuwa yau?
Shi ma dan farauta ne.
A'a, anya ba bakin ka ka nan magana kuma?
A ai akwai dalili.
To me dalili?
To ai duk mutumin da zai nemo abin arziki ya zo ya yada shi cikin al'umma dan farauta ne. Fita yake ya nemo kuma ya zo ya kawo.
Haka.
Mu gwamna dan farauta ne, saboda zaki ma ya kamo mu, ya kawo mu na hilin holo.
Gaskiya ne. Allah ya yaki.
Wanda ya maka titi, to menene wanda zaka hidi akan shi?
To malam, tunda ka magana hilin holo, wani kira gare ka ga 'yan hilin holo? Wani lokaci in siyasa ta zo, zaka ga mata iyayenmu sun sha wahala shekara 8, amma za a ba su taliya ko a ba su turma a taimako naira 1000 ko 500, sai a canza su daga ra'ayin da suke bisa, sai su hau ra'ayin da ake so su hau a wannan lokaci. Wani kira gare ka ga sauran mata na Katsina da kuma sauran matan hilin holo?
To ai tsaya ka ji, shi dan adam baka iya ba.
Na'am.
In ka ce wannan maganar za ka yi, shi Allah da ya halicci dan adam ya halicce shi, shi kaɗai ya san halin dan adam. Amma bari in dan musulta ba wani abu. Misali, yanzu kana da gida, sabon gida, ka gina gida. Sai ka tadda abokinka ko wani dan uwanka ko wani amininka ko wani dan unguwa an kore shi daga gidan haya. Bayan an kore shi daga gidan haya, sai ka zo ka ce mai, wane, gidan nan gidana ne, ka zo zauna, sai ranar da Allah ya baka naka ka tashi, ko kuma ka zauna nan da shekara 5 ko 6. Bayan ya zauna wannan gidan shekara 5 ko 6, duk ranar da ka waiwayo shi, ba waya yake biya ba, duk ranar da ka waiwayo shi ka ce kana buƙatar wannan gidan, ba za ku rabuwar lahiya da shi ba, sai dan halaka.
Gaskiya ne.
Ƙarshe ma ƙyawaren gidan cirewa zai da wayarin ɗin gidan duk banna zai ma.
La hawla wala quwwata.
Kuma duk mutanen unguwa ba za su tunanin adalcin da kai mai na wannan shekarun ba, cewa za a baka da kirki, baka da mutunci.
La hawla wala quwwata.
Da haka shi dan adam Allah.
Allah kaɗai ke iya mashi, baka da mai iya ma ɗan adam sai Allah.
A ƙarshe malam, yanzu ga mai girma gwamna wasu kujerar gwamna, wani fata kake mashi kujerun sauran kujerun da suka rage?
Fatan ma Allah ya sa ya zama shugaban ƙasa, ba ma ko plus ko ba, ya wuce tun.
Malam, ba ta mashi yawa ba.
To shi Ihu yayi ne aka bashi.
Allah ya gyara aiki, malam. To muna Muna fata haka, malam.
Ba Allah ya bashi ba. Allah ke bada.
Allah ke bada.
To kai me kake mata
To malam, muna fatan haka. Ubangiji Allah ya sa wannan taro yadda aka yi lafiya aka tashi lafiya, Allah ubangiji ya kai mu Asabar mai zuwa mu ga taro na gaba.
Insha Allah.
Muna godiya, malam.
Muna godiya.